Bismillahirrahmanirrahim. Kashi na 11. Yana da kyau ki ce ke kika ɗaukar masa laptop, by mistake kika tura intanet, saboda kina ƙaryatawa Saif zai iya rasa rayuwarsa. Ni da ke kuma za mu iya ƙare shekarunmu a prison, saboda already mun riga mun shigo wannan cikin binciken nan. Koma yayi kusa da General ya tsaya yana kallon ta, gabansa na faɗuwa, saboda idan har ita ce ta yi, ba za ta taɓa yarda ita ce ba. Idan kuwa ta amince da bayaninsa, komai zai zo da sauƙi. Bari dai ya gani. Ya wuta haɗiye wasu hawaye masu zafi suka gangaro mata, don kuwa tana cikin tsaka, amma ba ta jin za ta iya barin wani abu ya samu Saif, don haka ta buɗe baki, ta buɗe idanuwanta da ba ta ganin komai, murya na rawa ta ce, "Ban san ya aka yi na yi." Shiru ta kasa ƙarasawa saboda rawar da muryar ta ke yi. General ya ce yana jiran sauran maganar. "Ban san ya aka yi na tura ba saboda ban san kan laptop ɗin ba." "Idan baki san kan laptop ba, me yasa kika ɗauka? Me zaki da shi?" Kusan a tare ita da Zayan suka haɗi wani mugun yawo, zufa na ƙoƙarin karyo musu cikin tashin hankali. Dan shi dai Zayan ya san da zarar hakan bai yi aiki ba, sun kaɗe su ma, don kuwa sai sun yi prison. Kura mata idanu yayi yana addu'a Allah ya sa tana da ƙwaƙwalwa. Ita kuwa sai yanzu ne ta ƙara sanin dalilin kashe mata idanuwa da aka yi, don ma kar ta ga mutanen da ke gurin ko kuma ta ga Zayan ya mata wata alama. Haɗiye yawu ta yi cikin rawan murya ta ce, "Na ɗauka ne saboda na yi game." Rintsa idanu Zayan ya yi cikin tashin hankali da fargaba, ya ce, "Mun mutu," saboda ya san za a duba laptop ɗin kuma ba wani game a ciki. "Dama kina yin game da laptop ɗin ne?" "Eh," ta ce kai tsaye, "amma jiyan ko da na duba ya goge su duka saboda dama ya hana ni ɗaukan." "Me sunanki?" "Hassana Salisu Ɗanja." "Mrs. Hassana, mun riga mun san Colonel Major Abdulshakur Saif. Kuma cikin waɗannan shekarun ba mu taɓa ganin wasansa ba ko fara'arsa. Ke in taƙaice miki ma ba ma gane farin cikinsa, baƙin cikinsa, damuwarsa, kowane irin yanayi ma ba ma ganewa. To ke wane irin matsayi ne da ke da zaki ce kin shaƙu da shi, ta da kike iya ɗaukar laptop ɗinsa da take ɗaukar duka sirrikansa da ma abubuwa masu mahimmanci? Menene alaƙar ki da shi?" Sista ta faɗa kai tsaye. Kanar ba shi da uwa cikin muguwar tsawa da ƙarfi ya ce, "Mecece ke a wajen shi?" Saboda so suke su rikita ta ta faɗi abin da za su iya gano wani abu. Amma yarinyar tana da ƙwaƙwalwa da dabara. Wata gigicacciyar tsawa ya kuma sakar mata yana cewa, "Ki yi magana, wace ce ke a wajen shi? Wace ce ke a wajen Abdulshakur? Wadda zai aura?" Ta faɗa da ƙarfi cikin kuka saboda gaba ɗaya sun rikita ta. Sun birkita mata ƙwaƙwalwa, bata san me za ta ce ba, don gab take da faɗar gaskiya. Gashi ba mutum ɗaya ne ke mata tambayar ba, saboda su ƙara rikita ta. Tsit suka yi gaba ɗayansu, sai sautin kukanta da ke tashi a cikin room ɗin a hankali. Zayan mutuwar tsaye jin abin da ta faɗa, sai dai fatansa Allah ya sa hakan ya yi aiki, saboda already akwai kyamarar da ke ɗaukar komai direct zuwa can headquarter inda manyan su suke gaba ɗaya. Suna ganin komai. Na aka hau fafata zance ana ƙara tsananta bincikawa. Sai yamma ris kafin aka buɗe ta. Wasu soldier mata suka riƙo ta don ko tsayuwa ba ta iya yi, gashi ba ta gani. Suka fito da ita har cikin motar Zayan. Ya tada mota a hankali ya nufi gida da ita. Jabiri mai gadi na ganin su, ya je ya kira Goggo da tun da safe take matsar hawaye na neman Annano. Haka ma Kamal ga farin cikin samun nasara, ga takaicin rashin ganin Annano, haka ya fita neman ta. Goggo kamar za ta kifa, ta fito tana ganin fuskar Annano. Fuskar Annano duk ta kumbura, ga gefen bakinta jini da ya bushe, ga kuma idanuwanta ba sa gani. Hannu ta ɗora a ka tare da fashewa da kuka tana cewa, "Yau ni Hindatu na yi mugun gani, me zan gani haka? Annano, tashin bam aka yi ne? Kina kusa?" Cikin kulawa Zain ya ce, "Goggo, a kula da ita, idonta zai buɗe kafin safiya. Ki samu ƙyalle ki jiƙa da ruwan sanyi, ki ɗora mata a gurin. Ni Lagos zan wuce, zan je mu taho da Saif." Duk da tana cikin mummunan hali, sai da ta yi saurin ɗagowa, murya can cikin maƙoshi ta ce, "Kar ka faɗa masa komai don Allah, dole zai sani." Girgiza kai ta cikin hawaye, hawaye na gangaro mata a sanye ta ce, "Ko da zai sani, kar ka ce ni ce, saboda ban yi don ya sani ba." Jan ta Gwaggo ta yi, tana ta matsar hawaye, tana cewa, "Shikenan ni yanzu kin makance, ya zan yi, me zan ce wa Baffa?" Kallo ya bi ta da shi cikin tsananin mamaki, don kuwa sai yanzu ya tabbatar da cewa ƙwaƙwalwa ba sai mai wayewa da ilimi ba, kawai kowa da baiwarsa Allah ke halittarsa, ko ma me zai ji kuma zai sani idan ya dawo. A can kwata kuwa cikin awanni 20, Saif ya ɗanɗani baƙar azaba.
Don kuwa kusan awanni 10 ya yi cikin ɗakin ƙanƙara, gashi kuma yana wani irin yanayi saboda sam jikinsa baya son sanyi, amma da yake zuciya ta gama cinye shi, haka aka saka shi, nan take fatarsa ta fara wani irin kamar za ta yi saɓa. Awanni 10 aka fiddo shi, aka mayar da shi ɗakin shokin. Nan ma dai kam ya ci mummunan azaba, amma ya ƙi yarda ya amsa laifin da bai ma san inda ya faru ba. Washe gari, bayan duk an yi binciken da za a yi da kuma bayanan Annano, an kai ruwa rana da wasu manyan da ba sa son Saif ɗin kafin komai aka kai shi ƙarshe, aka yarda da ba shi ya yi hakan ba. Sannan aka sake shi, aka karɓe star ɗinsa guda biyu cikin huɗun, daga Kanal Mejo ya dawo ƙasa, wato Mejo kawai. Aiko na 'yan jaridu da talabijin suka fara yaɗawa, musamman lokacin da aka fito da shi. Na aka fara kakkare shi saboda 'yan jaridun, ga shi baki ɗaya ko tsayuwa baya iya yi. Direct cikin jirgi aka shiga da shi, aka yo gida da shi. Motocinsu na sojoji suka ɗauke shi, aka nufo gida da shi cikin mungun gudu. Masu motoci da masu mashin sai kaucewa suke yi. Dan labarai sun gama yaɗa ko'ina, an san yau sojojin Yola kaf ransa a ɓace yake, an taɓa Kanal Mejo Saif, don kuwa suna tsananin son sa. Tunda Jabiru ya jiyo jiniyarsu, ya buɗe gate ya bar shi a buɗe, dan idan ya yi wasa yau duka da tsallen kwaɗo zai ci. Dan sun saba horar da shi idan suka dawo a guje ya ƙi ya buɗe musu cikin sauri. Abu direba shi ma yana jin yau za su dawo, ya yi saurin gyara fakin ɗin motocin Abba, ya shigar da su ƙurya, don shi ma ya fi cin wahalarsu saboda shegen tsoronsa. Tun da motocin suka shigo gidan, Abba ya fito cikin tsananin damuwa, don kuwa tun jiyan yake cikin wani hali na damuwar Saif ɗin. Abba da Zayan ne suka kai shi har bedroom ɗinsa suka kwantar da shi. Nan da nan Zayan ya gaggawa kiran doctor saboda Saif ɗin yana buƙatar doctor sosai. Mama Asi da tun da safe labarin sakin Saif ɗin ya kusa sheƙa ta lahira saboda baƙin ciki. Ta fito tare da ƙaƙalo murmushin farin cikin dole. Ta nufi part ɗin Saif ɗin. Doctor na zuwa ya duba shi, ya masa allurori masu ƙarfi da magunguna kafin aka sallami kowa saboda ba a son kowa ya dame shi. Soldiers biyu ne suka ja suka tsaya a bakin ƙofar part ɗin. Duk wanda ya zo ba sa bari ya shiga har sai Oga Saif ɗin ya tashi ya ba da umarnin a bar mutane su shiga. Zain ko mota ya koma ya aika Jabiru ya kira masa Annano. Zaune take a tsakiyar ɗakin tana cin abinci kamar ba ta son ci, ita da Abdul sai wasansa yake yi. Idanuwanta sun buɗe amma a kumbure suke, suntum har wani nauyi suke mata. Gogo kuwa tana kicin tana ta hidimar dafawa Saif ɗin abinci. Tunda Annano ta ji dawowarsa, gabanta ke ta faɗuwa, zuciyarta na tsananin son ganinsa ko da daga nesa ne, amma ba ta jin za ta iya. Sallamar Jabiru ce a ƙofa ta katse ta, ta amsa cikin sanyin murya. Ya faɗa mata Oga Zain yana kiranta. Ta yi saurin kallon ƙofar, amma tuni Jabirin ya wuce. Ta haɗi yawun tsoro da ƙyar, cikin tsoro ta ce, "Allah ka kawo min ƙarshen zamana a gidan nan, ko na yi sauƙaƙƙiyar rayuwa kamar kowa." Miƙewa ta yi tare da ɗaukar Abdulshakur, cikinta a sanye ta je kicin ta kai wa Gwaggo shi, ta goya shi, saboda sam ba ta cika son fita da shi ba, saboda zagi da aibata shi da ake yi. Tunda ta hango shi, jikinta ya fara rawa, ta daure ta ƙarasa tare da sunkuyar da kai, ta ce, "Ina wuni?" Cikin kulawa ya amsa mata tare da tambayar ta jikinta. Da sauƙi ta ce a sanyaye. Shiru tai tana son tambayarsa sai tana tsoro. Kamar ya san me take tunani, ya ce, "Saif yana ciki yana hutawa saboda ya yi weak da yawa saboda sanyin da ya shiga cikin ƙashinsa. Amma insha Allahu idan ya tashi zai dawo daidai." Hmm, ni kan ai na tabbatar yanzu babu wanda ya kai soja mugunta tunda na gani zahiri a idanuwana. Ta faɗa a cikin zuciyarta. Katse mata tunani yayi ta hanyar cewa, "Idan ba kya komai, zan kai ki gurin doctor ya duba ki, ya duba miki wannan idanuwan naki." Girgiza kai ta yi ta ce, "A'a, na ji sauƙi tun da gashi ina gani." Murmushi ya yi saboda ya hango tsoro ƙarara a idanuwanta, amma ai bai ga laifinta ba, don ma ta yi ƙoƙari sosai don ta yi matuƙar burge shi. Lallaɓa ta yi da ƙyar ta bi shi bayan ta je ta sanar da Goggo. Wani private asibiti ya kai ta aka duba ta tare da bata magunguna kafin suka baro wajen. Wani ƙaton shopping mall ya biya da ita, shi kaɗai ya shiga yayo siyayya mai yawa. Kafin suka nufo gida yana ɗan janta da zance tana amsa masa a hankali. Suna shigowa harabar gidan, Kamal yana fitowa daga part ɗinsa. Ya tsaya yana kallon su cikin uban mamaki da ɓacin rai. Tana ganin haka ta hau yaƙewa Zain baki tana amsa masa zancensa cikin sakewar fuska. Ƙofa ya wuce a fusace, da ba don sojojin da ke gurin ba sai ya zo ya ɓaɓɓalla musu rashin mutunci. Amma ya san yana zuwa ubansa sojojin za su ci.
Barin ma yanzu da Saif ɗin yake gida, ba shi da lafiya. Ya san ba za su bari a tayar da hayaniya ba. Tana ganin ya shige, ta kalli Zayan ta ce, "Na gode, zan shiga cikin gida." Sai yadda ya mata ya fitar da ita, tare da miƙa mata manyan ledojin. Ta kalle shi za ta yi magana ya ce, "Ki yi haƙuri, kawai ki ce na gode." Girgiza masa kai ta yi, za ta yi magana ya riga ta da cewa, "Don girman Allah kar ki magana, ki karɓa kawai." Karɓa ta yi tare da yi masa godiya, ta juya ta bar shi a gurin. Ya bi ta da kallo, zuciyarsa na karɓar abin da ke shigarsa a kanta. Duk da dai yana son magana da ita sosai akan abubuwan da suka faru, amma ya bari sai ta warware. Duk da dai zuciyarsa na hararo masa wani al'amari a cikin zuciyarta game da Saif ɗin. Washe gari Gwaggo da ciwon kai mai tsanani ta tashi, tun daren jiya ma take ta fama da shi. Tana tashi ta miƙe ta nufi hanyar fita. Annano da ke gyara Abdul kwanciya, ta kalle ta ta ce, "Gwaggo, ina kuma za ki je?" "Karin safiya zan ɗora wa Saif, kin ga ba shi da lafiya ne." "Ke da baki da lafiya Gwaggo? Ki yi zamanki, zan yi miki aikin." Idanuwanta da ba su gama hucewa ba, Gwaggo ta kalla. Za ta yi magana ta katse ta. "Zan iya Gwaggo, zo ki huta don Allah." Miƙewa ta yi ta nufi kicin ɗin, gabanta na faɗuwa. Cikin ƙanƙanin lokaci ta haɗa masa breakfast lafiyayye. Ta rasa yadda za ta yi ta shiga falonsa ta kai masa. Rintsa idanu ta yi tare da sauƙe numfashi. Ta ɗauka ta buɗe ƙofar falon a hankali ta shiga. Tsaye yake a bakin firij na dining area. Ya ciro Power Horse zai sha. Kayan bacci ne black a jikinsa, sai suka ƙara fito da ainihin hasken fatarsa. Cak ta tsaya, jikinta na ɗan rawa saboda san ba ta yi tsammanin ganinsa ba. Kallo ɗaya ta masa ta yi saurin ɗauke kai, idanuwanta cikin nasa. Ta yi saurin ƙarasowa ta ajiye, za ta juya suka ƙara haɗa idanu. Ɗauke kai yayi tare da tsuke fuska. Komawa ta yi ta ɗauko sauran. Ta ɗauko sauran abincin ta dawo. Wannan karan ya bar gurin, ya koma tsakiyar falon ya zauna akan kujera. Sake haɗa idanu suka yi, murya na rawa ta ce, "Ina kwana?" Daga power horse ɗin hannunsa ya yi, ya kai baki, bai ko kalli inda take ba, bare ya amsa. Harara ta watso masa tare da turo baki, aiko sai akan idanuwansa. Wani kallo ya sako mata, zai dako mata tsawa tun kafin maganar ta fito, ta yi saurin ficewa da sauri, tana cewa, "Ni kullum da masifaffu Allah ke haɗa ni." Tun safe Kamalu ke son ganinta, ta lafiya cikin ɗaki, ta ƙi fitowa, ya yi ta aiko Asabe, ta yi biris ta ƙi zuwa. Sai da yamma likis Zayan ya zo, ya aiko a kirata, ta fito cikin doguwar riga blue ta atamfa da ɗan ƙaramin hijabi. Kallon ta ya cikin kulawa suka gaisa ta da ‘yar fira sama-sama, ya wuce part ɗin Saif. Part ɗin Mama Asi ta wuce don dubo Asabe da ta yi zariyar duba ta kwana biyun nan. Tana shiga ta ji an fusgo ta da ƙarfi, tare jefo ta tsakiyar falon, sai ta bugi center table, gefen bakinta ya fashe. Ta ɗago da sauri, ta ga Kamal ne yana ta wani irin huci, kamar zai buga. Ya sake damƙo gashin kanta da ke cikin hijabi da ƙarfi, cikin ɓacin rai ya ce, "Ke sha sha sha, karuwa, sau nawa zan faɗa miki babu shegen da zaki kula bayan ni, amma kin ƙi ji. Baki san rufa miki asiri zan yi ba, na taimaka muku ke da shegen ɗan nan naki da yake kira ɗa, ke ba da ban ƙaddara ba ma, me zan yi da ke, da ke da shegen ɗanki?" Cikin baƙin ciki da hasala ta katse shi, ta da miƙewa tsaye ta ce, "Kar ka ƙara kiran yarona da shege, saboda ba shege ba ne, don haka ka janye tausayinka da taimakonmu da za ka yi, ka rufa mana asiri, saboda har abada bana buƙatar taimako ko tausaya daga gare ka. Bayan haka, me na sama ya ci, bare ya ba wa na ƙasa. Kar ka ƙara kiran sunansa, saboda ina son abuna a haka, duk da yana shegen, zan iya komai a kansa, don kuwa da ka san yadda na same shi, na ci wuya a kansa. Na yafa gatana, sunana, mutuncina da kuma iyayena a kansa. Na zo nan, na san za ka tabbatar da idan na ce maka zan iya komai a kansa, za ka yarda, don haka kar ka kuma shiga rayuwata da yarona. Baka san wace ce Annano ba, yarona da kake kira shege ya fi ka. Ya fi ka, domin bai ɗauko halayen shegu ba ko ɗaya, sai ma kai ne da kake ɗauko halayen su kaf, har ma hannu ya ɗaga a zafafe zai wanke ta da mari. Da sauri Mama Asi ta riƙe hannunsa, tana bin Annano da wani irin mugun kallo, don dama tana zaune a falon ita da Kamal kafin Annanon ta shigo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado.
Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.